Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Cike da matuƙar alajabi, Sarki Shaibat, Hubairu, baƙuwar jaruma suka waiga domin su ga wanda yake wannan furuci. Yayin da suka yi arba da shi, sai suka yi turos. Ba wani bane ba face Sarki Baddadul Ulkas, shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro, tamkar wani ifiritu. Hannun shi na hagu riƙe da wani irin makami na haske, na daman kuwa riƙe da sarƙa ta wuta. Wani dattijo ne ɗauke a cikin sarƙar, ta ɗaura sassan jikin shi. Ba wani bane dattijon ba face Barde Shabaru, mahaifin sarkin sadaukai Hubairu. Sada Hubairu ya yi arba da halin da mahaifin shi ke ciki, bai san sa'ad da ƙwalla ta cika mashi idanu ba. Sarki Badadul Ulkas ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya murtuƙe fuska, ya ɗora da cewa, binciken da na gudanar bisa tsafina ya tabbatar min da cewa duk wanda yake tare da zoben sihiri zai mulki duniya, domin zai iya lalata dukkan sirrukan tsafin da ke duniya, domin dukkanin makarin tsafin da ke duniya na jikin shi. Mallaka mini zoben sihiri, domin kuwa hakan ne zai sanya na cire mahaifinka daga wannan ƙangin bauta. Idan kuwa kai kunnen uwar shegu da ni, yanzu zan hallaka shi a gaban idanunka, kuma na kashe ka na mallaki zoben sihirin cikin ruwan sanyi. Ko da jin wannan batu daga bakin Sarki Baddadul Ulkas, sai hawaye suka zubo daga idanun Hubairu, ya ji tausayin mahaifin shi ya sake kama shi. Kawai sai ya sanya hannunsa na dama akan na hagu zai cire zoben sihiri da nufin ya miƙa wa Baddadul Ulkas, amma sai baƙuwar jarumar ta dakatar da shi ta hanyar buɗar baki ta fara magana a karo na farko. Cikin daddaɗar murya ta ce, ya kai sarkin sadaukai, kai sani cewa a yau ne za ka tabbata jarumi ɗan baiwa, amma hakan ba zai cika ba face ka rushe zaluncin waɗannan sarakuna biyu, Baddadul Ulkas da Shaibat, da ma dukkan zaluncin da ke doron ƙasa ta hanyar amfani da wannan zobe. Ka sani cewa damƙa shi ga Sarki Baddadul Ulkas tamkar ka damƙa rayuwarka da sauran al'ummar duniya cikin rayuwa da mutuwa ne. Shin yanzu kana da tabbacin cewa Sarki Baddadul Ulkas ba zai ci amanarka ba idan ka mallaka mashi zoben? Kurci wannan jawabi haɗi da tambaya daga bakin baƙuwar budurwar, sai Hubairu ya mayar da zoben bisa ɗan yatsansa. Shi kuwa Sarki Baddadul Ulkas sai ya bushe da dariyar mugunta, ya dubi baƙuwar jarumar cikin tsananin fushi ce, ya ke wannan jarumar ɓoye, hakika kin tafka babban kuskure da kika shiga gonar da ba taki ba. Yanzu nan zan ganar da ke kuranki. Yana kan faɗin hakan sai kawai ya cilla sarƙar da ke hannunsa zuwa sama. Take bar dai Shabbaru da ke ɗaure a sarƙar ya sama tamkar an janye shi da ƙugiya, ya tsaya a cikin iska. Sannan Baddadul Ulkas ya ɗaga wannan makami na haske da ke hannun shi, ya ruga zuwa kan baƙuwar jarumar yana ihu da kururuwa mai firgitarwa. Ko daga nan haka sai mai girma Shaibat ya zare wata sharɓeɓiyar takobi a damtsan shi, ya kurma wawan ihu, ya ɗauki kan Hubairu sarkin sadaukai. Ana haɗuwa aka yi karan batta ƙarfe. Nan take gwarazan jiyan suka wanzu suna kai wa juna sarar da suka cikin matuƙar zafi nama, juriya da jarumtaka irin tazaratan jarumai. Lokacin da gwarazan jiya huɗu, sarkin sadaukai mai girma Shaibat, Baddadul Ulkas da baƙuwar jarumar suka rugunsume da azababben yaƙi, sai suka wanzu suna kai wa juna miyagun harare cikin matuƙar zafi nama, juriya da jarumtaka irin tazaratan jarumai. Wohoho, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, idan manyan giwaye suka fito filin daga, dole ƙananan dabbobi su zamo 'yan kallo. Hakan ya faru ga sauran dakarun. Ko da suka ga shugabanninsu sun kacame da azababben yaƙi, sai suka zamo 'yan kallo. Kyan faɗa a kwana ana yi, in ji masu iya magana. Sai da ɓangarorin huɗu suka shafe tsawon rabin sa'a da daƙiƙa 30 suna ɗauke ba daɗi ta hanyar kai wa juna miyagun harare tamkar waɗansu ifiritai. Duk sa'ad da Sarki Baddadul Ulkas ya kai wa baƙuwar jarumar sara da makamin da ke hannunsa, idan ya haɗu da takwabinta, sai ka ji sun fitar da sautin ƙara ƙal ƙal, kuma tartsatsin wuta ya tashi.
Sa'ad da Baddadul Ulkas ya ga cewa ya kasa samun nasara akan baƙuwar jarumar, sai ya fusata ainun kuma ya faɗa zuwa kogin tunani. Abu na farko da ya fara faɗo mashi a rai shine, shi menene dalilin da ya sanya ya kasa samun nasara akan jarumar, duk da cewar a zahiri ya fita ƙarfin damtse da salon yaƙi? Abu na biyu shine, hakika idan ya yi jinkirin kawar da ita, Sarki Shaibat ya samu nasara akan Hubairu, to zai riga shi mallakar zoben sihiri. Lokacin da Baddadul Ulkas ya zo nan a tunanin shi, sai kawai ya zage damtse yana ci gaba da kaiwa baƙuwar jarumar sara da suka cikin baƙin zafin nama. Amma sai wani tunanin ya faɗo mashi, shine anya kuwa wannan ba jaruma Amirat ba ce da ta fafata yaƙi da Hubairu a gasar goga shafama ba? Amma idan kuwa har ita ce ɗin, akwai babbar damuwa, domin kuwa komai zai iya kasancewa. Domin bincike na da na gudanar bisa tsafina ya tabbatar min da cewa da sani Amir ta faɗi wannan gasa domin Hubairu ya samu nasara. Lokacin da ya sake zuwa nan a zancen shi, sai zuciyar shi ta buga da ƙarfi, amma saboda ƙifaɗi irin ta hamshaƙan sarakai, sai ya bar abin a ran shi. A ɓangaren mai girma Shebat da sarkinsa da kwai kuwa, su wanzu suna kai wa juna sara da suka babu sassauci. Ga duk wanda ke kallon yadda artabun ke wakana, zai fahimci cewa mai girma Shebat ya ninka shi a ƙarfin damtse sau huɗu. Abin da ke ceton Hubairu shine naci da zafin nama, amma ba don haka ba da tuni Shebat ya samu nasara a kan shi. Lokacin da kowannensu ya ga cewa ya kasa samun nasara, sai ya faɗa zuwa kogin tunani domin samun mafita. Abu na farko da ya faɗo wa Sarki Shebat shine, shin ya za a ce gwarzon mayaƙi kamar shi ya kasa samun nasara akan Hubairu? Yaushe aka samu wani hatsabibin jarumi a wannan nahiya da zai fi shi ƙarfin damtse? Ko kuwa zargin shi ya tabbata na cewa Hubairu ya karɓi addinin Musulunci ne? Hakika idan kuwa haka ne, akwai babban matsala. A kodayaushe zai iya kunyata, domin mabota addinin Musulunci hatsabiban mutane ne da babu irinsu a wannan duniya baki ɗaya. Hakika wajibi ne na ƙara zage damtse. A ɓangaren Hubairu kuwa, abinda ya faɗo mashi a rai shine, shin ya kai yana tare da zoben sihiri, amma ya gaza samun nasara akan Shebat? Abu na biyu da ya faɗo mashi a rai shine, matsawar kana son kai nasara, wajibi ne ka yi amfani da waɗannan kalmomi na jaruma Amirat waɗanda ka karanta su har ka samu nasarar lashe gasar goga shafama. Lokacin da suka zo nan a tunaninsu, sai suka canza salon faɗansu. Sarkin Shebat na karanta muhimman sirrukan tsafi a ran shi, Hubairu kuma ambaton sunayen Ubangijin jaruma Humairat a cikin ran shi. Gaskiyar masu iya magana da suka ce, idan kiɗa ya canja, dole rawa ma ta canja. Faruwar hakan ke da wuya, sai Hubairu ya fara samun nasara a kan Shebat. Duk da Sarki Shebat ya kai mashi hari, idan ya ƙare kafin ya sake mayar da martani, Hubairu ya soka mashi mashin shi a wani ɓari a cikin shi, jini ya kwaranya. Abin da Shebat bai sani ba shine, ba komai ya sanya sihirin shi ya ƙi yin tasiri ba, sai domin zoben sihirin Hubairu ba zai bari nashi ya yi tasiri ba. Kamar yadda yau kana a ɓangaren su Hubairu, haka al'amarin ya kasance ga su Sarki Baddadul Ulkas, inda baƙuwar jaruma ta fara samun nasara a kan shi har ta kai ga cewa baya iya mayar da martani. Ya shiga yin amfani da sihiri, amma sai ya zama cewa ya tashi a banza, domin kuwa duk sihirin da ya tura wa jarumar da ya doshe ta inda take, sai ya zama hayaƙi su ɓace ɓat. Ana cikin wannan yaƙi ne mai girma Shebat ya shammaci Hubairu ya gabza mashi naushi a ciki. Saboda ƙarfin naushin sai da ya sama tamkar an janye shi da ƙugiya, ya faɗo ƙasa yana mai amai na jini. Lokacin da ya dinga birgima a ƙasa yana mai dafe cikinsa saboda yadda yake murɗa mishi. Ko da samun wannan nasara, sai Shaibat ya suri mashin Hubairu da ya faɗi a can gefe guda, ya taka da ƙyar har izuwa inda yake, ya ɗaga mashin domin ya caka a kan saitin zuciyar Hubairu, yana mai yin murmushin mugunta. Al'amarin da ya sanya hankalin baƙuwar jarumar ya dugunzuma ainihin kenan, ta juyo domin kai wa Hubairu ɗauki. Kafin ta yi taku biyu, Baddadul Ulkas ya shammace ta, ya maka mata wani makami a tsakiyar kanta. Take ta sulale ƙasa sumammiya, babu alamun numfashi a tare da ita. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai aka ga waɗansu zaratan kibbau sun dira a kan gadon bayan Sarki Shaibat.
Sun faso ta ƙirjin shi, jini ya dinga kwaranya yana tartsuwa tamkar an buɗe kan famfo. Al'amarin da ya sanya Shebat ya saki makamin da ke hannun shi kenan, ya korma wawan ihu yana mai durƙushewa ƙasa domin ya ga wanda ya harbe shi. Ai kuwa sai arba da ita, ba wata bace ba face jaruma Amirat zaune a bisa kan wani matashin aljini. Zaune a gefenta na dama wata tsaleliyar kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance ce. Waɗansu tawagar aljanu marasa adadi na biye da ita cikin shigar yaƙi tamkar masu shirin yaƙar duniya. Suna sakowa daga sararin samaniya. Nan fa kowa da ke wajen ya cika da matuƙar mamaki da al'ajabi, musamman jarumi Hubairu, sarkin sadaukai da ke kwance a ƙasa magashiyan. Shi kuwa sarki Badar Lukas saboda matuƙar al'ajabi ya manta da baƙuwar jarumar da ya sumar, ya ɗaga kansa sama yana ƙarewa jaruma Amirat kallo cikin tashin hankali, yana mai tambayar kanshi a cikin ranshi yana mai cewa, shin kenan baƙuwar jarumar da nake fafata da ita ba ita ce Amirat ba? Yaushe Amirat ta samu lafiya? Sannan ina ta ɗauko wannan tawagar aljanu da idanu ba su taɓa ganin su ba? Amsar tambayoyin da ya kasa baiwa kanshi kenan. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga sarkin sadaukai Hubairu ya miƙe tsaye zumbur cikin ƙoshin lafiya, ya suri waɗansu takubba biyu ya ɗora a kan wuyan sarki Shebat, ya tsinke mashi kai. Kan ya yi fitar burbu, jini ya dinga feshi yana kwaranya, gangar jikinsa ta faɗi ƙasar rikica. Kaico, hakika kafirci rayuwar banza ce, inda ce mutum yana tsaye a wannan waje zai ga yadda gawar mai girma Shebat ta wulaƙanta kwance a ƙasa. Dole wa Allah godiya bisa ganin yadda Allah ya kawo ƙarshen azzalumi. Cikin wani irin baƙin zafin nama, Hubairu ya daka tsalle sama, sai gashi yana taka kawunan dakarun da ke tsaye a wajen tamkar yana tafiya a turba. Cikin abin da bai gaza daƙiƙa 10 ba ya dira a daidai saitin inda sarki Badadul Ulkas ke tsaye. Tun a saman ya kai mashi wani wawan sara a kafaɗar shi. Bisa sa sai gashi ya sara hannun shi ɗaya. Badadul Ulkas ya kurma ihu lokacin da jini ke feshi daga dungulmin hannun. Cikin bakar zuciya Badadul Ulkas ya sanya hannunsa ɗayan ya kai wa Hubairu naushi a fuska. Cikin zafin nama Hubairu ya wulƙila ya zame warin ya sake sanya takwabin shi ya sara ɗayan hannun. Badadul Ulkas ya sake kurma ihu ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyin shi. Haka dai Hubairu ya shiga sara gaɓoɓin Badadul Ulkas ɗaya bayan ɗaya. Duk sa'ad da ya sare wata gaba sai sarkar tsafin da ke ɗaura mahaifin shi Barde Shabaru ta ɓace ɓat. Lokacin da ya zama cewa kai ne kawai ya rage da gangar jiki a tare da Badadul Ulkas, sai Barde Shabaru ya faɗo ƙasa daga sararin samaniya, babu komai na sarkar tsafin a tare da shi. Kuma a daidai wannan lokaci ne tawagar su saurayi Huzumal suka iso wajen filin fafatawar tare da dabbobin Hubairu, kuma jaruma Amirat da tawagar aljanu da ke biye da ita suka sauka a turba. Sada su Huzumal suka ga gawar mai girma Shebat a ƙasa kuma suka yi arba da sarki Badadul Ulkas cikin mummunan yanayin da ke tsakanin rayuwa da mutuwa, sai suka cika da matuƙar mamaki da farin ciki. A ɓangaren dabbobin Hubairu kuwa, ko da suka yi arba da Badadul Ulkas, sai kawai suka afka masa suka shiga yaga sassan jikin shi. Kafin wani lokaci babu wani abu na jikin shi da ba su cinye ba face kan shi. Kaico, hakika mutuwar azzalumai ba ta da daɗin kallo. Yanzu dai gashi duk ƙasaita da dukiya, sihiri game da jarumtaka da sarki Badadul Ulkas ke takama da shi sun zamo a banza yayin mutuwar wulakanci wacce dabbobi ne ma marasa daraja suka kashe shi, wanda shi bai ɗauki rai na ɗan adam a bakin komai ba. Cikin matuƙar kaɗuwa Hubairu ya durƙusa a gaban baƙuwar jarumar domin ya ga wani hali take ciki, amma sai ya ji ta ja dogon gwaron numfashi ta miƙe tsaye cikin ƙoshin lafiya. Daidai lokacin da jaruma Amirat ta iso inda take tsaye, suka rungume juna cikin matuƙar farin ciki. Ko daga nan haka sai Hubairu ya ruga zuwa inda mahaifin shi yake tsaye, suka rungume juna suna masu fashewa da kukan farin ciki. A sanane Gimbiya Zarifa da ke tare da Amirat ta hango mahaifinta Sarki Usulem, don haka sai ta ruga gare shi. Suka rungume juna suna masu zubar da hawayen farin ciki na sake saduwa da juna. Ashe shi ma aljani Maratul Azab ya lura cewa waɗannan tawagar aljanu da ke tare da Amirat ba wasu bane face zuri'ar shi da ke buƙatar Jarumi Hubairu ya ceto su daga fadar sarkin bokan duniya, kawai sai ruga gare su cikin farin cikin saduwa da juna. Bayan komai ya samu lafawa kuma jama'ar gari sun taru a wajen lokacin da alfijir ya keto, sai jaruma Amira ta shiga yi wa jama'a bayanin yadda aka yi ta samu nasarar zuwa fadar sarkin bokayen duniya a cikin sa'o'i kaɗan har ta ceto rayuwar Gimbiya Zarifa 'yar sarki Uslem tare da zara aljini Muratul Azab da ruhukansu da ke ajiye a cikin akwatin sihiri. Tun daga farko har ƙarshe ta zayyane wa jama'a. Sada jama'a suka ji wannan bajinta gami da ƙarfin Ubangijin halitta, sai suka ƙara cika da mamaki da imani da Allah Subhanahu wa ta'ala. Jarumi Hubairu da mahaifin shi Shabbaru ne suka fara karɓar kalmar shahada a hannun Amirat, sannan jaruma Sunaila. Huzumal, Abidatul Auliya, Nuwairat, Yaro Humair Makaho, Matsafi Shubairu, Budurwa Nahila, Sarki Shazuwan da tawagar bokayen shi, Gimbiya, Boka Karzum, Aljani Darmanu tare da tawagar Aljani Maratul Azab. Sai dukkan jama'ar gari suka bayyana a wajen. A wannan waje ne wani abu ya faru, domin kuwa bayan sarauniya Abidatul Auliya da masoyinta Matsafi Shubairu sun faɗi kalmar shahada, nan take suka ji wannan cuta ta kuturta da ke tsagin jikinsu ta daina yi musu ciwo. Yayin da suka duba kuwa sai suka ga babu komai, tamkar cutar bata taɓa wanzuwa ba. Yaro Humair Makaho kuwa sai ya ga idanun shi ya buɗe, yana iya ganin kuwa, alamar ya samu lafiya. Nan fa suka ji sun ƙara imani da Ubangijin Musulunci. Kashe gari tun da duku-dukun safiya fadar marigayi Shebat ta cika ta batse da jama'a, babu masaka tsanke, domin yin naɗin sarautar Hubairu sarkin sadaukai tare da ɗaura auren shi da budurwan Hila. Sarauniya Nuwairat, jaruma Amirat da Gimbiya Haya'unnur ‘yar mai girma Shebat tare da Gimbiya Rumaisat ‘yar sarki Shuraih tare da naɗin wazircin sarkin yaƙi Abu Damras bayan shi ma ya karɓi addinin Musulunci. Saurayi Huzumal zai auri jaruma Sunaila da baƙuwar jaruma, ba wata bace wannan baƙuwar jaruma ba face Amrita, wacce suka kasance Hassana da Husaina ga jaruma Amirat. Lokacin da fuskarta ta bayyana a fili, sai da kowa ya cika da matuƙar al'ajabi bisa ganin yadda kamannin baƙuwar suka zo ɗaya sak da na Amirat, tamkar an tsaga kara. Sarki Shazuwan kuwa zai auri Gimbiya ‘yar uwa ga jaruma Sunaila, sarauniya Abidatul Auliya kuwa da matsafi Shubairu masoyinta. To shi kuma jarumi El Najib wa zai aura kenan? Naga kamar duk an aure ‘'yan matan. Bari dai mu gani. Sarki Hamza mahaifin jaruma Amirat ne ya zama waliyin amaran. Wani hadimin shi mai suna Salman kuwa ya zama waliyin angwaye. Bayan an yi shagalin ɗaurin aure da naɗin sarauta, dukiyar da za a bai wa Hubairu ta nasarar cinye gasar goga shafa makuwa, sai umarni aka dinga raba wa talakawan gari tare da ba dukkanin bayan kurkukun da aka yanta su. Hakika an yi gagarumin shagalin da ba a taɓa yin kamar shi ba iya tsawon wanzuwar birnin Madinatul Shaja'a, domin kowa ya wadata da arziki mai tarin yawa. Bayan mako guda ne da faruwar hakan, sai Sarki Hubairu ya yi umarni ga waɗansu aljanu ‘yan uwan aljani Maratul Azab suka ɗauki sarauniya Abidatul Auliya da angonta Sunaila da nata aka kai su zuwa ƙasashensu. A inda matsafi Shubairu ya zama sabon sarkin birnin Tehran, saurayi Huzumal kuwa ya zama sabon sarkin birnin Baitul Musur. Bayan ya warkar da sarki Ishuwar mahaifin jaruma Sunaila daga lalurar da ke damun shi, bisa ikon Ubangijin Musulunci ba tare da an yi amfani da tsumin tsafin da ke fadar sarkin bokayen duniya ba. Yarima Ubayu ya zama wazirin shi, Yarima Zayyum kuwa ya zama shugaban majalisar sarki bayan sun karɓi addinin Musulunci kuma sun janye gabar da ke tsakaninsu da ‘yar uwarsu jaruma Sunaila. Sarki Shazwan da amaryar shi Gimbiya Hushiriba, ‘yar uwa ga Sunaila, suka kasance cikin aminci. Lokacin da aljani Darmanu ya ɗauki Sarki Uslem, Boka Karzum da Gimbiya Zarifa, bai zame ko ina ba sai tsakiyar birnin Bahrain ya sauka a Turba. Nan fa farin ciki ya kama jama'ar bisa dawowar Gimbiya Zarifa da sarki, kuma a wannan rana aka ɗaura auren Boka Karzum da Gimbiya Zarifa. Sarki Hamza mahaifin jaruma Amirat ya koma zuwa birnin Madinatul Salam bayan ya aika da malaman addini zuwa ƙasashe daban-daban. Yaro Humair Makaho ya ci gaba da kasancewa tare da Sarki Hubairu. Daga wani rana hasken Musulunci ya mamaye ko'ina a duniya, aka kawo ƙarshen zalunci da azalumai, adalci ya ci gaba da wanzuwa.
Alhamdulillah, Thomas Sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Goga Shafama, ci gaban littafin Sarkin Sadaukai, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta. Sai ne Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na ɗaya har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku game da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga mabota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyar mu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba sai fa kun walar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.